الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, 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 saboda ba abin da za mu iya yi abin da ya wuce wannan. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya mana albish, yake cewa: "Abshiru, inna kulla man kana fi mahabbatina ila an mata alaiha yub'asu min al'aminina fi ayi halatin kana ma lam yalbas hullat al'amni min makrillah." Wannan maganan kullum abin da nake ƙoƙarin jawo hankalin 'yan uwa a nan, saboda a nuna mana shi Shehu Tijjani magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Umumi yayi, ya ce ku yi albishir, duk wanda ya kasance a cikin soyayyarmu. An gane? Soyayya ya ce, bi ma'ana a nan fa ba ana magana wanda yake lazimin safe da yamma da wanda yake zikirin Juma'a ba, saboda bonus da ya bayar ce duk wanda ya kasance a cikin soyayyarmu har ya mutu akan soyayyarmu, ya ce to za a ta da shi a cikin amintattu, muddin ya kawo sharaɗi bai saka rigan cewa duk abun da ya yi babu komai ba, shine tanadin da Allah ya yi. Saboda kullum su bayin Allah suna gaya mana cewa fa'aminu makarallahi billahi ja'ilu wa ka'ifu makarallahi billahi arifu. Yace wala jahilun illa minallahi aminun wala arifun illa minallahi ka'ifun. Saboda Shehu Tijjani ya sani wani kada ya ji wannan bonus ɗin ya ce, a to ai yanzu kam Shehu ya ɗauke mana. Ka san sau da yawa a cikin yan uwa suka ji irin wannan bonus ɗin, zai ga mutum yana karɓan bashi ba zai biya ba, yayi kaza yayi kaza, ce ai Shehu ya ɗauke. Shi ya ce a'a, kada mutum ya yi wasa da maganan shari'a, cewa ba a amincewa da abin da Allah ya tanadar. Yake cewa ba wanda zai yadda da abin da Allah ya tanadar sai wanda bai san Allah ba. Duk wanda yake arifi, masanin Allah, to yana jin tsoron tanadin da Allah ne. Saboda haka da ƙarshe yake cewa ma babu wanda yake bai san Allah ba shine wanda ya da tanadin da Allah ya yi. Wanda yake jin tsoron tanadin Allah shine masanin Allah. Saboda haka mu kan ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai maganan da Saidi ya ƙare da ita, wadda bayan a Saidi Malam Mustapha Umar ya yi bayani, Saidi Malam Muhammad Umar ya mana bayani akan abin da ya shafi taba janabin manzon, taba janabin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Na gani a cikin Yaqutatul Farida, amma sharhan Yaqutatul Farida, littafin da ake ce masa Ad-Durratul Kharida, a ƙarƙashin baitin da Shehu yayi kashedi cewa duk wanda yake zagin su muddin bai tuba ba, ya sani cewa menene zai mutu yana kafu. Wata ran wani bawan Allah irin hakan ya faru da shi. Abin da ya faru da shi, ana gaya wa Maulana Sheikh Ahmad Tijjani maganganu ne ma yana zaune, shi bai yi raddi ba.
Kuma bai yi inkari ba. Cikin dare ya kwanta bacci, sai yi ruya da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, cewa ya za a yi ana gaya mini irin wa'annan maganganu kuma kana zaune a wannan wajen? Gari na wayewa sai ya tashi da rashin lafiya. Allah ya sa kafin ya yi wafati ya tara mutane a lokacin yake cewa to ga irin ruƙuya da ya yi da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, sakamakon wani ya faɗi waɗansu maganganu akan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, ga ruyan da ya yi da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Bai daɗe bai koma zuwa ga Allah. To saboda haka in dai ka ji wani zai taɓa janabin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, kai sauri kawai ka bar wannan wajen, saboda ka dubi girman Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Ɗariƙar sama mai sunanta Al-Muhammadiyya. Shi Allah bai bar cewa ya karɓi ɗariƙansa a hannun wani waliyi ba ma, a hannun waye Allah ya yarda? A hannun manzon Allah. Kaga falala kan ta ƙare. Shi yasa wani mawaƙi yake gaya mana cewa in ana maganan darajoji na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, yake cewa manaqibuhu kashubi wa turbi wal hasa, ya ce wa afiha alfan wa alfan bila hasr. Yake cewa darajojin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani in ana maganan yawan su, wane taurari, wane tsakon kwani, wane ƙasa? Yace kai ninkin ba ninkin wannan ma, dubu so dubu, babu iyaka. Saboda haka lalle yan uwa su gane su yi riko da wannan ɗariƙa. Duk wanda zai kawo wasa, kada ma ka saurare shi. Kai babban falala Allah ya baka, sauraron sama menene? Bata lokaci. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, yana gaya mana da kansa, wata rana yake kiran ɗaya daga cikin almajiransa, Sheikh Muhammadu Ghali, yake cewa ina Sheikh Muhammadu Ghali? Sai ɗalibai suka soma kira, shehu yana neman ka, saboda sau da yawa Maulana in zai yi magana sai in Sheikh Muhammadu Ghali yana ne yake magana. Sai da ya zo, Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yake cewa qadama ya hatani ala raqabati kulli wali. Yace wayannan diga-digen nawa suna nan akan wuyan kowane wali. To ka san a cikin ɗalibai akwai manyan ɗalibai. Shi Sheikh Muhammadu Gali yana daga cikin wa innahu laminal muqarrabi. Sai yake cewa ya Sheikh, a anta fi sahwi wal fana'i am anta fi sukri? Yake cewa shehi, kai fana'i ne kake faɗin wannan magana, ko kuma ka shiga cikin sukuru ne? Kwanan da nake ganin wani jahili da bai san me ake cewa sukuru ba ya jawo baitin Maulana yana maganan akan sukuru, sai mayar wai shi sukuru na maye irin na duniya, bai san wani matsayi ba ne a cikin sufanci. Yake cewa shehi, kana nan a cikin sahu a watsake, inda shi yake cewa wa ma qultu qawli shadiyan mutabaddiyan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya. To da yake bai gane me sukurun ba, ka san maganganun sufaye suna da istilahatin su. Shi Muhammadu Gani yake tambayar, zai yake cewa Sheikh, kana cikin sahu ne ko kuma? Yace eh, ana fi sahwi. Sai ke cewa to Maulana, ya za ka yi magana da maganan da ɗan uwanka ya faɗa, Sheikh Abdul Qadir Jilani ya ce ƙadami hadhihi ala raqabati? Kaga shi kadami ya ce lalle sadaka Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Lalle ce dan uwana Sheikh Abdul Qadir Jilani yayi gaskiya. Yace amma yana nufin ahla asrihi, waliyan zamaninsa. Nan saboda Allah ya ƙara nuna mana karama Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, sai Sheikh Muhammadu Gali yake cewa yanzu baka ganin cewa ka katange abun da yake mai faɗi, Allah yana da daman yake? Ce a'a. Yace bari in tambaye ka. Yace yanzu Allah yana da ikon aiko annabi ko bayi da shi? Sheikh Muhammadu Gali ya ce yana da shi.
Ya ce to zai aiko? Ya ce ba zai aiko ba. Ya ce to haka wannan nima, ya ce kuma ba za a taɓa samun wanda ya faɗi maganan ba. A nan kaga cikakkiyar karama. Yanzu tun da kake ka taɓa jin wani ya faɗi irin wannan magana? Kaga da don ba don a nuna mana waye ne Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara tabbatar mana da karamansa, har yau ba samu wanda ya fito ya ce wannan maganan ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa ka dubi yadda duk ɗariƙu suke shashshafewa in banda ɗariƙan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, ita ce kawai take wanzuwa. Kai ya kai ga cewa yanzu mafi yawa ma yan uwa da an ce yan ɗariƙa, abin da yake fara zuwa kwakwalen mutane to yan ɗariƙan Tijjaniya. Saboda wurare da yawa zaka je kawai sai ka ga abin da ya saura kawai rasmu ne, ismu ne kawai ya saura. Za ga wani ya ce ma'a shi Shazaliya yake yi, a ya ce ma'a Nakshabandiya, amma waye yake zama yake yin wannan askaran? Babu. To da zaran an ce yan ɗariƙa, abin da yake soma zuwa kwakwalen mutane yan ɗariƙan Tijjani. To wannan ba abin da za mu yi sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya ɗora mu akan wannan tafarki na jikansa Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu komansa daban yake. Shi ya kai ga cewa za ga wani waliyin sai ka ji an ce ya ga annabi sau 60, wani ka ji an ce sau 100, wani a ce sau kaza. Kaman Sheikh Jalaluddin Suyudi, na taba gani a wani littafi an ce ya ga annabi ya kai sau 59 yana ganin annabi. Kuma ya kai ga cewa wani sa'in in yana wani munazara, wani abu ya shiga masa duhu, idan ya yi addu'a Allah yana nuna masa manzon Allah. To amma shi Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da tafiya ta tafi, duk motsinsa kawai ganin manzon Allah yake, yaqzatan wa mushafahatan, yana ganin manzon Allah a faɗake, yayi magana da manzon Allah baki da baki, ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya bashi amsa, yayi shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In banda Maulana ba wanda ya samu irin wannan daraja. Saboda haka ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya ɗauki hannayenmu ya ɗora mu akan wannan tafarki. Muna godiya wa Allah, muna godiya wa shehunanmu da suka ɗora mu akan wannan tafarki. Muna roƙon Allah ya ƙara musu taraki, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ba za mu tsawaita ba saboda yanayi na lokaci, kuma maulidi an riga da an sha maulidi. Ai tun lokacin da na zo na samu ana ta buga zikiri ɗin nan malam, na ce ai maulidi yayi. Daman maulidi mu ba wazi yake ba, ko me yake cewa? Majalisi ake yi, ba wazi yake yi ba. Saboda menene? A shawwakar da yan uwa kawai, a samu shauki yadda in ka koma kana da garanti, kana da garanti. Lalle yan uwa, malamanmu nan wadda na ji bayanansu guda biyu sun ji hankalinmu. A yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan. Ba zan manta ba, na taba ji a cikin wani daga cikin shehunanmu yake cewa Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu har dab da zai yi wafati, saboda ya nuna mana girman ɗariƙan nan, sai da ya sa ɗaya daga cikin jikokinsa ya sake masa tajdidi. Shi yasa kake ga in mu haɗu sai a ce a yi mana tajdidi, saboda wai baka san ko ka faɗi wata kalma ka zame baka sani. To a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, Allah ya kashe mu a kai, ya raya mu a kai, ya tada mu a kai, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu irin yadda ya taso da yadda iyayen suka taso, gidan wayanda suke masu dukiya ne. Za ka ga irin kyautan Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ɗazu na ji Malam Umar yana bayani, ya ce abin da ake nufi da maulidi shine ka zo ka ji wani abu kai ma ka ɗauka. In ana maganan kyauta, shi Maulana Sheikh Ahmad irin kyautan kakansa
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa yake kawai cikin dare akan ɗauki buhunan alkama ana zuwa ana ajiyewa ƙofar gida ba tare da kasa wanda ya baka ba. Hatta kuliyoyi ciyar da su yake yi. Ya da mu, Allah ya riko da hannunmu, albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Muna godiya sosai da Allah ya ɗora mu akan wannan tafarki, akan wannan ɗariƙa. Bayan wannan ɗariƙan ya ɗora mu akan failan Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala. Ya za kullum ni bana mamakin wanda baya kan wannan. Ni kawai godiya nake wa Allah, kuma Allah ya kashe ni akai. Eh, saboda an ce kada ka yi mamakin wanda ya bata ya bata, ka yi mamakin wanda ya shirya ya shirya. Eh mana, yanzu misali ya za ka gana sana'o'i da yawa. In kana son wani da alkhairi sai ka ce masa ko wani business da ake ana samun kuɗi, in ya shiga ƙarshen da sai ka ga shi bai samu ba, saboda Allah baya son sa da abu. Saboda haka duk wanda kaga baya ciki to kai ta masa addu'a, Allah ya jawo shi, ya jawo shi, ya shigo, shine abin da zaka masa. Kai kuma kai ta addu'a Allah ya tabbatar da diga diginka akan wannan ɗariƙa ta Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka wa Harazimiya, Allah ya saka wa Harazimiya, Allah ya saka wa iyayenmu da suka rasu, wadda ba su da lafiya irin su mai wannan ƙofar gida Alhaji Malami Dan Koli, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ba zan manta ba, wannan zama da muka yi sai na tina da maulidin bara. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa mawaƙa ɗin nan, banda sai Diyaliya, sunan ɗaya B Bello, ya yi kasida a nan. Yana yin kasidan wadda na tina shine Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Bolari, saboda lokacin yana zaune har yayi waɗansu dai bayanai haka akan wannan kasida da yayi. Yana yin wannan kasidan abin da na tina. Saboda haka kaga aikin alkhairi ne, duk lokacin da ka zo zaka tina yan uwan da ka tarar a wannan waje. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mana yana cewa wai ayi tajdidi ai, ina roƙon afwa aka rama kallah. Zamiya zamiya, ai mu din wato muna buƙatar tajdidin aka rama kallah.
Gida manzo Allah ya
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum bambanci da muke da shi da wanda suka gane wannan tafiyan da wanda ba su gane ba, bambanci ne wanda yake a bayyane. Kullum wanda aka masa izini, aka masa talƙini, aka masa tajidi, yana da bambancin da wadda bayi da talƙini, bayi da izini. Misalin sai yadda malamai suke bayani, malaman sufaye, ka gwada zuba tumatur a gidanka ka gani, ka ebi irin kawai ka zuba ka gani. In ka zuba ka bari sai ya girma, sai ka ga zai yaya. Amma ka gwada zuba irin, in ya ɗan girma sai ka tsige shi, sai ka je ka dasa shi ka gani. Kaga wanda ka zuba ba tare da an je an dasa shi ba da wanda aka dasa, wanne za ka ga zai yaya masu kyau? Na ba da wannan, ka gwada ka gani. Wanda aka je aka dasa.